Shagon Garba ɗan Malumfashi da Bahagon.
Wallahi ka ga hancin nan nashi kamar an zaɓi saura. Yawa. Kai ya man dogo babu ta so gani. Yawa, yawa, ƙara ɗiba kai. Bari.
Leƙe da ƙarfin Allah. Shagon Garba ɗan Malumfashi da shi da Bahagon Dogon Sisko. A koma a koma.
A tsaya a yi damban gaske ya fi kowa shawa ma. Bari wasa, bari sayya. Yawa, ita ba shi ɗan bura uba. Aha. Ka yi daidai, ko ba za ka yi.
Idan Allah ya gwada mana ranar Lahadi wannan mai zuwa, yanzu dambe ya dawo ɓangaren Gurmaɗa wanda za a wa dambe shagon sojan Kyallu. Man dambe kaɗan daga hannu ka san muna. Eh, kaɗan nuna kowa ga kai za a wa biki. Allah ya gwada mana sanarwa daga mai gidan dambe zuwa wakilai ne, suka ce a sanar da wanda za a wa dambe ranar Lahadi idan Allah ya gwada mana. Shagon soja na Kyallu. A shi ne za a wa dambe wannan Lahadi mai zuwa idan Allah ya gwada mana. A bayan ga damben nan za a ƙara maimaitawa tsakanin baban gidan Tandai da shi da Lawalin Jibiya ko kuma shagon Lawalin Jibiya. A ƙwarya ta bi ƙwarya, an ma ɗan uwan dambensa, ɗan uwan tahiyarsa, an mai dambe, kowa na buge kowa, an mai wanga sati, to shi ma na mai zuwa nashi ne za a bugawa. A ga damben nan na waje bai ga na ciki ba, matasan dambe ɓangaren Gurmaɗa Jamus a ƙara ɗaura hannu a ci gaba da dambe saboda
Yawa, ‘yan kallo kuma ‘yan dambe kuna ji, wannan ƙashin ba zan zauna su da ke mu ba, amma in na wuri da uku kai kisa kayan aikin banza. Yawa, in ga na wani kai kisa kayan aikin banza. Yawa, in haka kisa a bayan hili an yi aikin banza. In mutum zai tsaya buga dambe a mace ya tsaya buga. Kuma wani uku in kai kisa kayan aikin banza.
cewa za ka yi babba da ƙarami, in ka ce ka ai ka zalunci guda, ƙato da ɗan ƙarami. Da na gane sai tuna ba hagon manu. Wayo gaban ɗan jarida ne fa wannan na BBC suka ce ku taimaka mai 'yan jarida. Eh, a kora a dawo hili muna. A dawo hili ne. Allah kiyaye tsohuwar bataliya ce. Ko sun buga ma gwamnati dambe. Na wurin Umaru Masa, baban Khadija, baban Umma Sallah, baban Abubakar.
Garkuwar Kudawa
Da shi. A dogon minista, in an gama akwai dambenka da Mustapha ɗan Ali. Bayan ga dambe nan tsakanin garkuwar Reza Bunza da shi da shagon autan faya. A bayan na ji kana magana Muhammadu Mansur Ojo kudan tawaye baban sabuwar duniya Rukayya Malumfashi, ga zama ne ga zaman Muhammadu Nura ga Harisu, kwana biyu ban ganka ba Harisu. Ka koma Katsina, garin da an kai shugabannin ƙasa, har yanzu shugaban ƙasa na can Katsina. Ya je a'udhu billahi, garkuwar Reza Bunza ba kukuwa, ba kukuwa, a saki hannunka ya ware. Hannunka ya warware, ku daina riko yan dambe, ku yi daga nesa da nesa. Ina buga bayan an gama wannan damben akwai dambe tsakanin dogon minista da shi da Mustapha ɗan Ali. Yanzu ana buga tsakanin garkuwar Reza Bunza da shi da shagon autan faya, kudu ne da kudu mada. Yanzu kuma idan an gama za a koma kudu da Jamus, dama haka muka san damben na tahiya. A bayan na ga Sani tafi da ubansa duk ubansu Aminu Zamfara Garba uwar Ruhi amana shehi. Na Kabiru mara ga dambe nan dai mangare ma cikin dambe harka ne in kana in ka iya mangaren. Da jin daka da kukan zakara duka ganin masussuki yahi. A dawo dambe ɗan gala sannan ka sai ga mutanen Nijar safa safa. Ka je ka ga mata daga Nijar. Wagga Asabar mai zuwa ta faɗu, ka je ka ga mata daga Nijar. Allah ji kan mai kwango. Mazo in sa miki albarka yanzu mai kwango ya tafi sai mun zo lahira garin dan zungu. Ya muri bai san barzahu ba. Ka tai bakin jeshin ka ce batu. Ina. Alhaji Hamisu Haɗe. Na haɗe da barka da ka dawo lahiya. Na Katsina yana kallo na. Alhaji Bello na ɗan Lado Makosar Dauna daga motar ka sai jirgin ƙasa. A Najeriya tirela ta wuce ƙaramin mota ko ta lalace ta yi ƙarfin gwamnatinta. Abu ya koma kokuwa kenan. Yanzu nan gaba ma mun kusanci ya ba gari ya kamata a so wani ɗan abin da aka naɗa hannun nan. Dan
Tun da ba shi da komai, ba shi da ƙwaya.
A saurara. Garkuwar Musan Kaduna da ɗan jimada. To ba a tsone idanu. Igiya akwai tsada. Idan an ka taka dambe an kai turmi ɗaya an kai turmi biyu, tun da muna da ƙarancin dambe ya kamata a zake barin ana yin uku, ba kowane ɗan dambe ne ga iya dambe uku saurara. Duk ɗan dambe mai rabon dambe idan ana da ƙarancin dambe a zake barin ana cika dambe. Tun da ɗan damben da ka sani nan da wuya ka sami yin dambe biyu, da mutum ya yi dambe guda sai ka ga ya kwance hannu shi kenan ya gama. To a zaki bari ana yin turmi uku uku da ɗan zaki ta haƙe 'yan kallo. Tun da an yi dambe ɗaya biyu da wuya ga ɗan damben da ya dambe biyu nan wurin. Yawwa, da an yi dambe ɗaya shi kenan da mutum ya yi dambe guda ya gama kenan, a zaki bari ana cika dambe nan turmi uku. Ɗan dambe ba ka da ban dambe. Yawwa, yawwa, don haka dambe mu yanzu ya koma turmi uku uku ne. Ka san ba mai hoto. Nan ne na ga Simoli ƙawahu na duniya suna nan lankwashe, amma in ya je lahira a bashi abu ne ya shiga aljanna in ya aikin kirki. Ga zama ne ga zaman Sani tafi da buhu garga maganin wani garga lakur lakur namijin lakur kabari ka ci kahiri da musulmi na murji angon sha'awa har yanzu ba a dan dambe iri ne ba. Kaga dan dambe an ɗauko kiɗi ne kamar an ɗauko kiɗin sifara. Kaga dan dambe ba gudu